Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shagwaɓewa ta ce ko dai bai yarda da ita ba ne. A'a sister, I trust you 100% wallahi, bari in kira manaja in yi mai bayani. Tana isa ta kira shi, ya ce mata ta jira manaja zai zo ya shiga da ita, sannan ya shaida mata manaja ya faɗa mai doctor ya je duba baƙon nata, so ta rage damuwa. Godiya ta mai sosai kafin su yi sallama. Babu wani ɓata lokaci manaja ya zo ya mata jagora har ƙofar ɗakin, ya buɗe mata ƙofar. Sannan ya bata key ya juya da sallama ta shiga ɗakin. Kwance ta gan shi yana barci, ga ruwa ana sa mai, kujera ta ja ta zauna a kusa da shi. Hawaye na bin kuncinta. Tausayin shi da ƙarin son shi na ratsa jiki da jijiyar jikinta. Gaba ɗaya ta shagala da kallon shi, ta ji an yi knocking. Zuwa ta yi ta buɗe ƙofar. Manaja da doctor ne suka shigo cire mai ruwan. Cire mai ruwan ya sannan ya juya gunta ya faɗa mata yana da buƙatar cin abinci. Godiya ta ma doctor suka fita, sai da ya ƙara kusan minti 30 yana barci. A hankali ya fara buɗe idon shi. Ganin mutum zaune ya sa shi kafe gurin da ido. A tunanin shi ko doctor ne, sai dai idon shi na ɗan washewa ya ga mace ce. But wace ce? Fatima shi ce kuwa? Mm, gizo kawai take min, please ko gizo ne? In na tashi kar ki gudu. Murmushi ta sakar mai don tana jin duk abin da yake faɗa kasancewar a fili yake maganar. Zumbur ya miƙe, hakan ya sa ta yi saurin tashi, cikin sanyin muryarta ta ce mai hankali, ka san ba ka da lafiya. Cak ya tsaya, sai kuma ya ce wai har yanzu mafarki nake? Ta ya za ta zo bacin ba ta san ma ina ƙasar ba? Allah ka sa na dawwama a mafarkin nan. Ba fa mafarki kake ba, ni ɗin ce tare da kai ɗazu. Ni ɗin ce. Bayan ka bar gidanmu mai gadi ya kira ni ya faɗa min zuwanka, kuma shi ya shaida min baka da lafiya. Marin kanshi hakan ya sa ta cewa a'a, bari in tafi sai ka yarda. Ba mafarki kake ba. Tana faɗin haka ta hanyar waje, shi kanshi bai san ina ya samu ƙwarin jikin da ya sha gabanta ba. Langwaɓe kai yana riƙe kunnen shi ya ce yi haƙuri Habibati. Na tuba, ba zan ƙara ba, in kika tafi wannan karon mutuwa. Hannu ta sa ta toshe mai baki, sai kuma ta yi saurin janye hannunta. Ta juya mai baya, inda ta juya ya koma. Hawaye ya gani kwance a kan kuncinta, hakan ya ɗaga hankalin shi. Ganin yanayin da ya shiga ya sa ta girgiza mai kai ta ce duk lokacin da ka ga mutuwa ta ɗauke ka, to ka tabbata ni ma ba ni da sauran numfashi. Don ba na fatan Ubangiji ya nufe ni da ganin sakan ɗaya ba tare da kai a duniya ba. Zai yi magana ta dakatar da shi ta ce ba zan sake kula ka ba sai ka ci abinci. Tana faɗin haka ta nemi guri ta zauna, tea ta haɗa mai mai kauri ta miƙa mai, sannan ta janyo ledar da ta zo da ita ta fiddo pepper soup ɗin da ta kawo mai da chips, sai snacks ɗin da ke ciki. Tana nuna mai da tambayar wanne zai ci a ciki. Zaɓi ya bata, don haka ta sauke sauran. Ta ɗauke sauran ta bar roba ɗaya na snacks da farfesu dankali. Buɗewa ta ta miƙa mai, sai ya maƙale kafaɗa, hakan ya sa ta kalle shi ta ce what? Bakin shi ya nuna mata ta ce to kai sauri ka wanke ka dawo. Sauri ya wanke bakin shi ya dawo. Ta sake miƙa mai ya ƙi karɓa, hakan ya sa ta cewa what again? Sai kin ci ni ma zan ci, don jikina na gaya min damuwa da rashin cin abinci ne suka maida min ke haka. Bata mai musu ba, ta ɗau spoon ta ɗibi farfesun ta kai bakinta da dankali guda ɗaya a bakinta. Da sam babu ɗanɗano, gutsura ta yi, ya kalle ta sannan ya kai hannu ya karɓi cokalin. Shi ma ya yi yadda ta yi, ganin hakan ya sa ta gutsuri hanta, wanda ta gutsura ya ɗauka. Wanda ta gutsura ya ɗauka, yadda ta gutsura kaɗan shi ma haka ya gutsura kaɗan. Hakan da ya yi ya ba ta dariya, da yake tana so ya ci dole ta saki jiki ta ci ita ma. Sai da suka yi nak sannan suka fara hirar yaushe gamo, bayan ta ji cewa ya bar gida saboda ita. Ta nuna mai ɓacin ranta ta kuma faɗa mai lallai ya koma gida in har da gaske yana son ta, saboda ita dai ba za ta iya bijirewa iyayenta ba. Sannan ta faɗa mai an tsaida aurenta da ɗan wan mahaifinta, wanda za a yi nan da wata 6. Bayan ta gama faɗa mai ta tashi ta tafi, ba tare da ta yi mai ko sallama ba. Abin duniya ya taru ya mai yawa, ya rasa ina zai sa kanshi.
Shi dai Allah ya sani babu ma zancen komawa a lamarin shi. Don ya san ba ma zai iya tafiya ya bar ta ba ne. Sai in har gani ya ta yi aure to zai ɗauki ƙaddara ya koma. Ya yi ta fama da santa har ƙarshen rayuwar shi. Tana barin hotel ɗin kai tsaye gida ta wuce, ɗaki ta wuce ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Tana shiga ta sa key ta kulle ƙofar ta hau gado ta ringa rusa kuka. Ya za ta yi da ranta? Allah ya sani tana son shi da dukkan rayuwarta, sai dai ba za ta iya saɓawa wan mahaifinta ba. Ya yi mata riƙon da take ganin ko mahaifinta iyaka abin da zai mata kenan. To ta ya za ta bijirewa umarnin shi? Ina, ba za ta iya ba. Gara ta lallaɓa Habibi ya koma gida su haƙura su rungumi ƙaddararsu. Ko da ta tashi washegari da wuri ta shirya, a ƙafa ta fita tunda ta bar motarta a restaurant jiya. A daidaita ta hau ya kai ta, lafiyayyen abin kari ta shirya mai ta ɗauka ta tafi. Yanayin da ta same shi ya masifar ɗaga mata hankali don zazzaɓi ne jikin shi sosai. Banda rawar sanyi babu abin da yake. Ko da ta ɗaga waya don ta kira doctor, hana ta yi kuma ya ce ta tashi ta tafi ta bar shi. Meye bambancin mutuwa yanzu da kuma sanda za ta yi aure? Duk lallami da ban baki da za ta yi ta yi, amma sam ya ƙi yarda ta kira likita. Ƙarshe ma ya rantse mata ko mutuwa zai yi babu likitan da zai sake duba shi, tunda ta dage sai dai ya tafi. Gara ya mutu ko ya huta. Jin hakan ya sa ta kuka don ta san yanzu kam dole ta yi abin da ba ta so. Ba komai ba ne face ta amince ya zauna da ita har sai Allah ya yi aurenta sai ya koma. Ta san hakan ba ƙaramin tashin hankali zai zamar mai ba, shi ya sa ta zaɓi ta sa ya tafi tun yanzu. Amma ya za ta tunda yana ƙoƙarin cutar da kanshi? Gara ta haƙura, ƙila akwai manufar Allah kan hakan. Alƙawari ta mai kan ya yi haƙuri ta kira a duba shi, ita kuma ba za ta sake cewa ya tafi ya bar ta ba. Ta yarda ya zauna har lokacin da iyakar Allah za ta shiga tsakaninsu. Jin hakan ya sa shi ya bar ta ta kira don a turo mata likita. Bayan ya duba shi sosai ya tafi don yin gwaje-gwajen da ya dace. Da ƙyar ta sa shi ya wanka. Bayan ta haɗa mai ruwan wankan ta fito. Ta koma falo. Sanda ya fito ɗas da shi, ya yi kyau sosai sai dai ya yi fari ya rame. My heartbeat, sannu ka ji? Ka ga yadda ka rame kuwa? Dole na rame don ji nake zuciyata tana barazanar barin gangar jikina. Habibati, don Allah ki bani dama in zama abokin rayuwarki na har abada. Hawaye ne ya wanke mata kumatu, ta yi saurin sa hannu ta goge kamar jira dama take a ƙwanƙwasa ƙofa. Ta nufi ƙofar ta buɗe, likita ne ya dawo da gwaje-gwajen. Ya so magana da ita a private amma Kabir ya ce lallai ko ma meye sai dai a faɗa a gaban shi. Don haka likitan ya fara musu bayani. Hawan jini ne ke damun shi wanda ya yi sanadin taɓuwar zuciyar shi. Don haka ya kamata ya kiyaye duk abin da ya san yana sa shi damuwa. Magunguna ya ba shi sannan ya gindaya mai sharuɗoɗi, suka yi godiya ya tafi. Duban shi take hawaye na bin kuncinta ta ce, Habibi, me yasa kake son kashe ni lokacina bai yi ba? Ka riga ka sani zuciyata da ruhina duk naka ne, ko da na yi aure gangar jikina kawai zai samu amma ban da ruhina. Kar ki sake faɗa, ni ne kaɗai ya dace na mallaki ruhi da kuma jikinki. Kuma ina ji a jikina cewa ke ɗin tawa ce, mutuwa ce kawai za ta raba mu. Ki faɗa min gaskiya, ba kya istihara kan alaƙar mu? Kin taɓa jin canji a kan son da kike min? Ko ko kin taɓa mafarki da ke nuni da cewa ni ba alkhairi ba ne a gare ki? Amsar ki ita ce ba ki taɓa ba. Saboda Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa ƙaddarar mu guri ɗaya, zai fi alkhairi in kin daina ƙoƙarin yaƙar alaƙar mu. Ki zuba wa sarautar Allah ido ki ga me ya shirya mana. Kin fahimce ni? Girgiza kai ta yi kafin ta ce, sam ban fahimta ba. Idan ban yanke alaƙar mu ba wacce iyayena idan ban yanke alaƙar mu wacce iyayena ke ƙoƙarin ƙullawa zan yanka? Ɗaga mata hannu ya kafin ya ce, ni baki ji na ce ki yi wani abu makamancin haka ba, hasali ma ina nufin ki ci gaba da shirye-shiryenki kamar yadda suke so, duk abin da aka sa ki ki yi, amma kar ki guje ni, ki bari mu ci gaba da soyayyar mu har zuwa lokacin da Allah zai kawo mana mafita. Kallon shi kawai take don gani take yi he have lost it. In ba haka ba ta yaya wacce zai ce wai ta ci gaba da shirin biki, on another hand su ci gaba da soyayya? Ita ta san babu abin da za su ƙara wa kansu sai damuwa. Ko?
Kallon shi ta ya ce, ki yarda da ni. Allah yana tare da mu, don haka ba za mu taɓa jin kunya ba. Gyaɗa mai kai kawai ta yi, sai da suka ci abinci suka ƙoshi sannan suka ɗaura hira har gurin 3. Sim card ta sa aka siyo mata aka kawo, ta sa mai a waya, ta sa kati, ta mai setting komai. Sannan ta mai sallama ba don ya so ba ya bar ta ta tafi restaurant ta je, ba ta fi 30 minutes ba ta koma gida. Barka da gida ta yi wa Momi ta shige ciki, wanka kawai ta yi, ta yi sallah, ta jawo waya ta kira shi. Soyayyarsu suka sha hankali kwance har magariba sannan suka yi sallama don gabatar da sallah. Washe gari bata fita da wuri ba saboda tun safe suke waya har gurin 12 kafin ta yi wanka ta ci kwalliya abinta. Ita kanta sai da ta kalli kanta ta manta rabon da ta yi kwalliya haka. Tun da labarin rayuwarta ya canza, don haka sai ta fito ɗas abinta. Bayan ta gaida Momi ta ce mata za ta je gidan wata ƙawarta. Babu yabo ba fallasa ta ce mata a dawo lafiya. Da ta fito suka gaisa da baban mai gadi, ta ba shi kuɗi a dunƙule, godiya da addu'a da Allah ya ji ƙan magabata ya yi ta zuba mata har ta ɓace mai da gani. Kai tsaye ta je ta ɗauke shi suka ringa zaga gari tana nuna mai gurare. Kafin a ƙarshe su yada zango a wani gurin shaƙatawa. Nan suka ƙarasa wuninsu sai gurin ƙarfe 5 suka bar gurin bayan ta sauke shi ta tafi gida. A cikin wata ɗaya ya zamana Kabir ya san lungu da saƙo da ke Abuja. Dan Allah ke da kullum sai sun fita yawo kuma shi ke tuƙa motar. Wata ranar Lahadi suna zaune yake ce mata shi fa ya gaji da zaman garin, yana son zuwa sauran garuruwan. Saboda ko da ya tashi ba da labarin Najeriya ba a ce Abuja da Lagos kaɗai ya taɓa zuwa ba. Kallon shi tai tana dariya ta ce, to lissafa min garuruwa biyar da ka sani, ni kuma na yi alƙawarin zan kai ka ka gan su. Shi ko bata san ya san wasu 'yan garuruwan ba. Fitar da yake zuwa masallaci, yawan hirar Zainab da take mai. Ko siyan abu da yake fita yi sai ji ta yi ya ce Kano, Kaduna, Maiduguri, Sai ya kakare. Tafi ta mai sannan ta ce mai Kano ake cewa da Kaduna. Kuma insha Allahu za ta kai shi ya gansu kamar yacce ta mai alƙawari. Sai dai ita ma bata taɓa zuwa Maiduguri ba, so ba za su je can ba. A yanzun ƙila gaba in Allah ya ba su aron rai da lafiya. Take suka shirya yadda za su yi tafiyar sannan suka koma gida. Kawunta ta kira bayan sun gaisa ya ce, mamana kwana biyu, ta ce lafiya lau. Bayan sun ɗan taɓa hira ta ce, Daddy, don Allah Kano nake so in ɗan je bikin yayar ƙawar nan tawa da muka yi secondary school tare. Eh na ji, Zainabu take kowa ita ce ko? Eh ita ce Daddy, yaushe ne bikin mamana? Sati mai zuwa. To na ji. Ke yaushe kike so ki je? Da wai zuwa jibi nake son zuwa saboda mun daɗe ba mu haɗu ba, ina son mu ɗan samu lokaci tare. Eh hakan na da kyau, sai ki shirya zan sa a sai miki tiket yanzun insha Allah. Sannan zan sa miki kuɗi a account ɗinki sai ki yi anko da kuma gudunmawa. In ba su ishe ki ba ki min magana sai in ƙara miki. Na gode ƙwarai Daddy. Suna gama waya ta kira shi ta shaida mai tafiyar su jibin ba fashi, tiket ta sai mai ba tare da ta faɗa mai washe gari. Ba tare da ta faɗa mai ba. Washe gari ko da ta tashi kicin ta shiga ta sanar musu duk wani abu da ta san za su buƙata. Ta shirya su. A ranar ya sa mata 500,000 a account ɗinta da ta kira. Ta yi godiya ya ce ba ta da damuwa, in bai isa ba ta faɗa a ƙaro mata, ta ce ita kam ya ishe ta. Wallahi ta gode, suka yi sallama. Ranar Talata jirgin su ya ɗaga zuwa Kano bayan ta yi sallama da jama'ar gidansu. Sun iso garin Kano lafiya, Zainab ƙawarta ce ta zo ta ɗauke su. Kai tsaye suka kai Kabir masaukinsa, Zainab ta aje mai ɗan abin taɓawa da ta taho mai da shi kafin su kawo mai abinci, suka mai sallama suka wuce gidansu Zainab. Sosai mahaifiyar Zainab ta nuna jin daɗi wannan ziyara da Fatima ta kawo musu bayan an kwashe shekaru ba a haɗu ba. Kiran Momi ta ta faɗa mata ta iso lafiya, ga maman Zainab ɗin su gaisa, amma sai ta ji an kashe wayar kit. Ganin yanayin da ta shiga ya sa maman Zainab cewa, ke maza tashi ki kai min ita ta huta. Na san a gajiye take. Haka kuwa aka yi, wanka ta yi ta yi sallah ta kira Kabir, shi kam barci ya yi don a gajiye yake sam, shi bai saba wahala ba. Hira suka kafa ita da Zainab na bayan yaushe gamo har zuwa labarin soyayyarsu da Kabir. Tana ƙara sanar mata abin da bata sani ba.
Sosai Zainab ke kuka, sai da ta yi ya ishe ta ta ce, tabbas na sha faɗa miki ina ji a jikina akwai dalilin da ya sa uncle ɗinki ke riƙon ki, gashi yanzu ai kin gani. In har da shi ɗin a ‘ya ya ɗauke ki, babu yadda za a yi ya hana ki abin da kike so, saboda a koda yaushe iyaye farin cikin ‘ya'yansu suke sawa a gaban nasu. Amma shi katse ta tai da cewa, haba Zee, so nawa zan faɗa miki cewa na yarda da soyayyar da uncle ke min? Kuma fa ya bani hujjar shi ta ƙina da auren bare, ya faɗa min in na auri ɗan shi yana da ikon da zai hukunta ɗan shi a duk sanda ya min ba daidai ba. Amma in na auri bare, duk abin da aka yi min ba shi da ikon da ya fi ya ce a sake ni. Wannan ba hujja ba ce. Sannan in na auri ɗan shi, burin mahaifina ya cika na son ganin auratayya tsakanin gidajen guda biyu. Wata dariya Zee ta yi ta ce, wannan kuma a bakin wa kika ji? Kuma ai yana da ‘ya'yan da suka fi wannan mahaukacin. Me yasa ba zai haɗa ki da su ba? Kai ya Zee, gaskiya ba na son abin da kike min. Kuma ma zumuncinmu da Daddy ai zai ƙara ƙarfi, wanda na san iyayena za su yi farin ciki da hakan. Wannan abu ne da kika ga za ki iya yarda da shi, amma ni kam ko kaɗan ban yarda ba. Kuma in kin manta wanda ake son haɗa kin da shi, bari in tuna miki. Shi ne wanda yake ƙoƙarin ɓata ki tun baki san kanki ba, ko ba haka ba? Zee, mu bar maganar nan haka kawai zai fi. As you wish, amma ba zan taɓa ƙin faɗa miki gaskiya ba. Wanda kika shirya aure don biyayya was nothing but a Casanova. Toshe kunne ta hakan ya sa Zee yin hanyar waje ta ce, bari in haɗo abinci mu je gun Kabir. Tana ganin ta buɗe kunne ta ce, addinin Allah ma ya umarce mu akan mu zaɓa wa ‘ya'yanmu mahaifi na gari. Ta fice, girgiza kai Fatima ta ce, duk na sani Zee, amma hannuna a ɗau. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.